بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي الفضل والإحسان، جعل الحياء شعبة من شعب الإيمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى جميع الثقلين الإنس والجن، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko, godiya ya tabbata ga Allah, Allah mai yawan fadala, mai yawan alkhairu, mai yawan kyautatawa, wanda ya sanya kunya yana daga cikin shashi na imani. Bayan wannan, muna shaida babu bauta gaskiya sai dai Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma babu wanda ya cancanta a yi masa ibada yanda ya kamata shi dai Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mun yarda cewa Allah mai sha'ani ne ko bai wuce, yana harka kullum, yana hidima ma mutane. Kuma mu yi shaida annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa Allah, manzo Allah, kuma ma'aiki ne zuwa ga mutane da aljannai duka baki ɗaya. Sira da aminci ya tambata ga Allah, ya tambata ga annabi Muhammad da sahabansa da duk wanda zai bi wannan tafalki, wannan hanya har ranar tashar kiyama. Duka Allah ya ji tausan mu. Bayan wannan, al'umma, da mu yi magana, mu takaita magana game da kunya. Kuma kunya da tsoron Allah da imani suna bin juna ne. Idan aka rasa ɗaya, wato ɗaya bai da alfani. Idan aka rasa kunya cikin rayuwar mutum, cikin addinin mutum, shi dai an rasa addini. Haka kuma aka rasa imani cikin rayuwar mutum, cikin addinin mutum, shi dai ya rasa komai. Hakan aka ya kamata mu ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala matukan tsoro, kuma mu ji kunya Allah Tabaraka wa Ta'ala matukan kunya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wai mu ji tsoron Allah ko ina za mu samu kanmu, ko ba yaushe mu ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala. Haka nan kuma a same mu muna kunyan Allah Tabaraka wa Ta'ala. Domin addininmu ya zo da halaye masu kyau, domin maksadi ko kuwa nufin addininmu kenan, ya zo ya gyara rayuwar mutum, kuma mutum ya yi ibada yadda ya kamata, ya zo ya gamu da Allah da kwanciyar hankali. Nufin addini kenan. Addininmu bai zo saboda ya takura ma wani, ko ya sa ma wani wahala, ko ya hana mutum rayuwa mai kyau. A'a, addininmu ya zo ne shine rayuwa. Addininmu shine rayuwa ma waɗanda suke kula, suke lura, suna aikin da hankulansu. Addininmu shine rayuwa. Sau shi Allah ya ce, "Qad ja'akum basairu min rabbikum." Ana neman buɗe ido, ana neman cin gaba, zaman lafiya, kwanciyar hankali, jin daɗin rayuwa, shi dai addini. Wurin Allah ya fito. Qad ja'akum basair min rabbikum faman absara, wanda ya gane haka, ya buɗe idonsa, ya gane haka, to ya yi tsira. Amma wanda ya saura, wai idonsa ya buɗe, alhali yana cikin duhu, domin duk wanda ya bar addini, kowane ilimi, kowane buɗe ido, kowane rayuwa yake da shi, har wa yau yana cikin jahilai, kuma yana cikin duhu, kuma yana cikin bata. Muna roka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kiyaye mu.
Ya rufa mana asiri. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai an aiko ni saboda in zo in cika kyawawan halayya, in zo in cika kyawawa halayya wanda yake amfanar da mutum, zai gyara rayuwar mutum, zai gyara addinin mutum. Hadisi kenan daga wurin Abu Dawud, yana gaya mana cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce akmal mu'minina imana, mana waɗanda suka fi imaninsu ya fi kowa cikakke su ne waɗanda suke da kyawawan halayya. Waɗanda aka same su suna da kyawawan halayya, to su ne waɗanda imaninsu zai cika. Domin idan aka same ka kana tare da imani, alhali kyawawan halaye kana nisa da su, kana cutar da mutane, kana sata mutane, kana zagi mutane, kana munafinci, kana hasada, to irin waɗanga ababa duka kana kamar yana shashare ayyukanka na kirki. Muna roka Allah, Allah ya rufe mana asiri. Sasa kunya hali ne wanda yake kyakkyawan hali ne wanda yake Allah ya so, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so, kuma musulmai da mu'minai waɗanda Allah ya sanya musu suka gane inda suka fito da inda da su, sun yarda cewa kunya hali ne, halin mai alfarma, hali ne mai kyau, hali ne wanda yake ya kamata kowa na tare da shi, hali ne wanda yake idan mutum ya rasa wannan hali ya rasa komai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi Ibn Umar yana rawaito mana, yardan Allah ya tambata a kansu, yana gaya mana cewa alhaya'u wal iman qurana jami'an, fa idza rufi'a ahaduhuma rufa al-akhar. Wai kunya da imani tare ne suke, tare suke. Idan aka rasa ɗaya, to an rasa gudan. Bi ma'ana idan aka rasa imani, to kunya bai da alfani kuma. Haka nan kuma aka rasa kunya, imani bai da alfani. To muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar muna kan imani da kunya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin magana, inna li kulli dinin khulqa. Su kowane addini na da hali, kowane addini yana da halin mai alfarma. Amma wa khuluqul islam alhaya. Mana addinin mu au musulunci, halin musulunci shine kunya. Wannan na nuna mana cewa duk wanda yake takama wai shi musulmi, shi ya rasa kunya, shi ba musulmi ba ne. Ibn al-Qayyim yana takaita muna abin da ya fahimta game da kunya da abin da kunya yake afanar. Yace alhaya'u asl li kulli khair. Wai kunya asalin kowane alkhairi ne, mana kowane alkhairi inda yake fitowa kenan. Wa huwa afdal wa ajall al akhlaq. Wai hali ne mai alfarma, hali ne mai alfarma, wa a'zamuha qadran, kuma shine fiyayye abin da ya kamata a girmamawa. Bi ma'ana idan mutum na tare da kunya, an girmama shi, ya samu ɗaukaka cikin al'umma. Wa aktharuha naf'an, kuma shine fiyayyen abin alfani. Mana kunya yana amfanar da mutum sosai, rayuwanmu, zamantakewanmu, sa'an nan gamuwa da Allah tabaraka wa ta'ala. Domin duk wanda ya ji kunya Allah tabaraka wa ta'ala, bai yarda ya aikata abin da Allah bai yarda da shi ba, bai yarda ya aikata abin da dai yi a kan laifinsa. Na'am. Ibn al-Qayyim na cikin magana wai walaula hadha al-khuluq, in ba kunya ba, lam yuwaffa bil wa'd. In ba kunyan da ke tare da mutanen kirki ba, da ba su cika alkawali. Amma saboda suna kunyan Allah tabaraka wa ta'ala, kuma suna kunya ma waɗanda suka yi musu alkawali, shi ka gan kamar mai suna cika alkawali. Walam tu'adda al-amana, da wai da amana da ba kiyaye amana ba, da aka ba amana ba mayar da shi. In ba saboda kunya ba, da mutane Su yaudare amana. Wala tuqda li ahadi haja. In ba kunya ba, da ba ka samu mutum ya ji tsoron Allah, ya gane cewa wani ya kaza yana buƙata, ya kamata a taimake shi, balle ma ya taimake shi. Domin ya san kamar Allah tabaraka wa ta'ala shi ya bashi, ya san kamar yana da shi, ya yi taimaka, ya yi rufa ma mai shi asiri. In bai rufa ma mai shi asiri ba, Allah ya sani. Sasa saboda kunya ma Allah tabaraka wa ta'ala shi yayi wannan alkhairi. Haka nan kunya kuma, in ba kunya ba, da mutane sun fita silara suna tafiya su da dabbobi su zama ɗaya. Amma saboda kunya ma Allah tabaraka wa ta'ala da kunya ma juna, sai ka gankan mutane suna kiyaye mutuncinsu, suna ma kansu sutura da kyau, sannan su fita. Wai in ba da kunya ba, da alfasha ko ina, da ka gan alfasha ko ina. Amma saboda mutane na kunya juna, Allah ya kawo kunya ya rufa mana asiri. In ji Ibn al-Qayyim ya ce mai, wa kathirun minan nas laula al-haya alladhi fihi lam yu'adda shay'an min umuri al-muftarada alayhi. In ba kunya ba, da ba ka samu mutum ya cika alkawali, ya cika alkawalin da Allah ya dora masa. Mana ibadun da Allah ya dora masa, in ba kunya Allah tabaraka wa ta'ala ba, ba ka samu mutum yana ibada Allah tabaraka wa ta'ala. In ba mutum na jin kunya kama ya gamu da Allah, da ba yi. Sa in ka samu kanka kana tare da waɗanda suke ibada, kana tare da waɗanda suke tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, kasancewa kana cikin alkhairi mai yawa. Haka nan kuma in ba kunya, ba samu mutum yana kiyaye hakkokin mutane. Ba ka samu mutum na cika au yana kula da danji. Da mutane sun yanka danji, sun yanka yawantaka, ka gan mutane suna tare da juna, amma su kasance masu kiyayyen juna. Kuma ba samun mutum ya yi ma uwansa alkhairi, balle ma ya duba shi. To abin da kunya yake kiyayewa, abin da kunya yake rufa ma mutane asiri kenan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana so ya gaya mana cewa idan kunya abin halaye ne, kyakkyawan halaye au kyakkyawan halaye ma annabawa ne da manzannai duka baki ɗaya. Baka samun manzo wanda bai da kunya abadan. Baka samun annabi wanda bai da kunya. A cikin su Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa mai kunya ne sosai, hatta ma wai yana kunya, hatta ma kafin ka gan wani gefe, wani gangan jikin wani gefe na Annabi Musa ba sauƙi ba ne. A cikin sahabai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma, Uthman bin Affan, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya gaya mai cewa kana kunya har mala'iku da kansu suna jin kunyanka, sallallahu alaihi wasallam, wa radiyallahu ani sahaba ajma'in. Idan muka koma wuri Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kanshi, subhanallah, to shi ne shugaba masu kunya. Shi ne shugaba masu kunya. Sa'id ibn Khudri yana gaya mana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunyansa yana kunya fiye da yariya mai kunya ta fito gida masu kunya, kamar haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, sallallahu alaihi wasallam. Hakan aka idan ya ki wani abu bai so, kana ga saboda kunya bai ya faɗi ban so, amma cikin wuskan shi su suke ganewa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai buƙata, bai so wannan abu, sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da sahabai akwai wasu al'amura zai faɗi musu sometimes, wasu lokuta yana kunya, yana kunyansu, sallallahu alaihi wasallam. Har ya zo ya kai wannan abu yana cutar da shi, amma yana kunya faɗi, har Allah tabaraka wa ta'ala ya soko da aya daga sama zuwa gare shi.
Sahabai idan suka zo wuri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ci abinci suka kare, ko kuwa suka zo suka yi fira suka kare, suna so su dogonta, su sawanta fira. Su yi fira har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na neman ya huta, amma suna nan suna surutu. Radiyallahu anhum ajma'in. Sai Allah tabaraka ta'ala ya soko da aya ya ce ka fa idza ta'imtum fantashiru wala musta'nifina li hadith inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahi minkum wallahu la yastahi min al-haqq. Allah ya ce kama idan kuka zo kuka shakata kuka kare, kowa ya koma gidansa, kar ku sawanta fira har yana cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzo Allah yana cutar da shi, fa yastahi minkum, amma yana kunyan ku ya gaya muku kaman sahabai ku koma gida, ina son huta. Wallahu la yastahi min alhaq. Allah shi bai kunya idan wurin gaskiya. Kasa wurin gaskiya ba kunya, ya kamata a sanatar da mutum idan yana cikin wani hali wanda bai dace ba. Nana Aisha na gaya mana cewa a cikin kunya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta ma bayani zai mata ya yi zo ya kai wani wuri bai yi ya ci gaba saboda kunya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata mace ta zo tana tambayansa game da hailanta, ya gaya mata ki wanka, sai ki nemi tulare ku hada da ruwa, ku yi makanki tsafta, ku yi makanki kyau. To wannan matan still tana tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Daga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya juya, ya ji kunya, bai so ya faɗi ya wuce inda ya faɗi. Shi na Aisha ta fito ta riƙa hannunta ta je ta yi mata bayani. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, haka ya koyi mana, haka ya koyi masahabansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin kunya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, au a cikin kwadaitawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na daga kunya, wata rana ya zo ya tarar da wani mutum yana ma danwansa magana game da kunya, wai kai kana kunya ƙwarai, kai kunya ma kunya ma yana cutar da kai. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya gaya masa cewa kunya bai cutar da mutum da abinda aka ce kunya alkhairin duka baki ɗaya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa da'ahu fa innal haya'u min al iman. Lalle kunya imani ne. Idan mutum na tare da kunya mai imani ne. Idan mutum ya rasa kunya ya rasa imani. Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam so ya gaya mana hadisi kudisi wanda ke nuna mana cewa Allah tabaraka ta'ala da kanshi yana kunya. Yana kunyawa. Wai yana kunya ma bawansa wanda ya daga hannunsa biyu yana rokan masa, yana neman alkhairi, yana neman biyan buƙata, sai ya komo da hannunsa biyu ba da ya biya bukatansa ba. Allah wai yana kunya haka. Idan Allah tabaraka ta'ala kanshi yana kunya irin wannan hali, sai a samu mutum bai kunya, to mutum yayi hasara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cikin hadisin kusa ya ce ma ansafani, wai Allah na fadiwa wai mutum au bawa bai mini gaskiya ba, bai cika mini alkawali ba. Saboda me? Yad'uni fa astahi an aruddahu, yana mini roka, yana addu'a, yana neman biyan buƙata, ina kunya a ce kuma ban biya bukatansa, ban karɓan addu'ansa ba, amma shi ya'sini wala yastahi min, yana mini sabo kuma bai jin kunya na. Yayi mini sabo ba kunya ba, ba tsoro ba. Allah ya kiyaye, Allah ya fidda mu cikin irin wannan mutane. Karshen maganar mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani samari ya zo masa ya ce ausini ya Rasulallah, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Kai mini wasici, mana ka kara mini zance, ka kara mini magana wanda zai amfanar da ni. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, an tastahi min Allah kama tastahi rajulan salihan min qaumik. Wai ka ji kunyan Allah tabaraka wa ta'ala kamar yanda kake jin kunya mutanen kirki a cikin al'ummanka. Mana kamar yadda kake jin kunyan mutanen masu alfarma wanda Allah ya ɗaukaka su, masu girmamawa, yadda kake jin kunyansu, ka ji kunyan Allah haka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi kuma kenan Ibn Mas'ud ya rawaito wannan hadisi, yana gaya mana cewa in ji Allah, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai kowa ya ji tsoron Allah, ya ji kunya Allah, matukan kunya, matukan tsoron Allah tabaraka ta'ala. Yana gaya masabai, wai kowa ya ji tsoron Allah, ya ji kunyan Allah, matukan kunya. Sai sahabai suka ce, ya Rasulullah, inna nastahi min Allah walhamdulillah. Muna jin kunyan Allah, wallahi muna gode ma Allah. Gaskiya muna jin kunyan Allah tabaraka ta'ala. Annabi ya ce ba haka nan ba. Abin da nake nufi shine wanda ke so ya ji kunyan Allah tabaraka ta'ala matukan kunya, falyahfaz ar-ras wa ma wa'a. Imana ya kiyaye kanshi da abin da ke tare da kai. Imana baka bauta, baka bautata ma Allah, baka sujjada ka ba kowa sai Allah tabaraka ta'ala. Baka leka abu sai dai abin da Allah ya yarda da shi. Baka sauraron abu sai dai abin da Allah ya yarda da shi. Baka wani magana sai dai maganan da zai kawo alfani. Idan kai haka, mana ka ji kunyan Allah tabaraka, domin ka san kama Allah yana me, yana kula da kai. Allah yana lura da kai. Sasa kana kunya kai ma Allah ibada, kai ma wani ibada, ka bar Allah tabaraka ta'ala. Ko ka saulara abin da bai kamata ba, ko ka ji abin da bai saulara, ko ka duba abin da Allah bai yarda shi ba. Annabi bai saya wurin ba, wal yahfaz al batan wa ma hawa. Kuma ya kiyaye tumbinsa da duk abin da ke tare da tumbi. Mana kar ya yarda wani abu ya shiga cikin tumbinsa sai dai halali. Kar ya yarda ya ɗauki kansa ya sa cikin wani abu, ko kuwa ya ɗauki wani abu ya sa cikin cikinsa, sai dai abin da ya zama to halali. Ya riƙe kanshi, ya yi jimri, ko yaya rayuwarsa zai kasance, ya yi jimri, kar yarda ya ɗauki abin da Allah bai yarda da shi ya sa cikin cikinsa. Domin annabi Muhammad cikin wasu zatuttukansa ya ce, duk naman da ya yi mai akan haramun, to wannan nama ya san cewa ya tara nama, ya tara mai, zai ba wuta. Muna roƙa Allah, Allah ya kiyaye, Allah ya ji tausan mu. Sasa abin da ke tare da ciki shine mai farajin mutum. Wannan kuma yana tare da mai cikin mutum, farajin mutum. Namiji ko na mace, ya kiyaye gabansa. Ya kiyaye gabansa. Domin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ce, "Man yadman li ma baina lihyayhi wa ma baina fakhdhayhi adman lahu aljanna." Duk wanda ya garanti na ya kiyaye bakinsa, ya kiyaye farajinsa, mana abin da ke tsakanin kafafuwansa, a cikin na garanti masa kama aljanna shine makomansa. Muna roka Allah, Allah yi mana haka nan. Annabi bai saya wurin ba, wanda ke so ya ji kunyan Allah matukan kunya, wal yadhkurul mauta wal bila, bi ma'ana ya tuna da mutuwa da abin da ke bayan mutuwa. Muna rokan Allah, Allah ya sa ƙarshen mu ya kyau. Bai saya wurin, wa man arada al-akhirah taraka zinata ad-dunya, duk wanda ke son duniya, duk wanda ke so ya gamu da Allah da kunci hankali da yardan Allah tabaraka wa ta'ala, bi ma'ana yayi nisa da kawan duniya. Kawa ye ina neman kaza, ga kaza ya fito, hey, mutum na da shiyo, bai da shiyo, yana mutuwa yanda zai iya samu. Duk wanda ya yi hankuri ya kama kanshi da irin wannan ababa, to ya ji kunyan Allah tabaraka wa ta'ala, matuƙar kunya, domin wannan zai bari ya samu lokaci ya ba Allah tabaraka wa ta'ala. Makana so ka samu komai, Kana so komi kana da shi, to ba ka samun lokaci balle ma ka yi ma Allah biyayya, ka yi ma Allah bauta, ka samu sira, ka samu yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rashin kunya, rashin kunya shine a samu mutum yana fito da zunubansa a fito a waje, mana yana tone asirinsa a waje, yana nuna ma mutane, yana bar mutane suna gane halin da yake ciki, kuma ba hali mai kyau ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana kullu ummati mu'afa, kowane mutum a cikin al'ummansa inda Allah ya yarda, Allah ya so ya yafe ma kowa, illa al-mujahirin, fashe waɗanda suka kasance suna fito suna tone makansa asiri da abin da suke aikatawa, Allah ya rufe musu asiri. Mutum she masabai su yi mamaki, su wane ne mujahirin? Ya mutum zai kasance mujahir, mai tone asiri makansa? She annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce musu, a samu mutum ya yi laifi ba wanda ya gansa, in ma cikin dare, in ma shi kadai ne, ba wanda ya gansa. Da ya zo wurin base, ya zo wurin al'umma, ya zo wurin jama'a, she yanzu yana tankama da abin da ya aikata, kuma abin da ya aikata ba abin kirki ba ne. To irin wannan mutane masu hasara kenan, ba su samun rahma Allah Tabaraka wa ta'ala. Su ne Allah ya ce walakin ma ta'ammadat qulubukum. Allah mai yafe wani, amma duk wanda ya kan gangan, Allah Tabaraka wa ta'ala bai yafe masa. Muna roƙa Allah, Allah ya kiyaye mana. Ƙarshen maganar mu shine kafin mutum ya gane cewa shi mai kunya, so yayi ƙoƙari yayi nisa da duk abin da zai faɗi kan laifin Allah Tabaraka wa ta'ala, domin duk wanda yake laifin Allah mai rashin kunya ne. Duk abin da Allah ya ce kar a yi, idan kana samun kanka ciki, kasancewa ke mara kunya ne. Idan Allah ya hane wani abu sai ana samun ka ciki, kasancewa ke mara kunya ne. Idan Allah ya umurce mu da yin wani abu sai ba samun ka wuri, kasancewa kai mara kunya ne. Inda kana jin kunyan Allah Tabaraka wa ta'ala, da an same ka wuri. Inda Allah ya hane, abin da Allah ya hane ana samun ka wuri, da kana kunya Allah Tabaraka wa ta'ala, da ba samun ka wuri. Sa idan kana so ka gane kamar kai mai kunya, ka duba halayenka tsakanin kai da Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan tsakanin kai da Allah Tabaraka wa ta'ala fari, to kasancewa kai mai kunya ne tabaraka wa ta'ala, kai mai kunya ne. Amma idan ka zo ka gani cewa tsakanin kai da Allah akwai duhu, tsakanin kai da Allah hanya bai da kyau, to kasancewa kai mara kunya ne. Balil insanu ala nafsihi basira. Kowane mutum ya san kanshi yafi yanda mutane suka san shi da shi. Kowa ya san halin da yake ciki, kuma kowa ya fi makansa wayi, kowa ya fi ya yi makansa wazi, domin kowa ya san makanshi, ko ya san halin da yake ciki, ko ya san wane ne shi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nan za mu sayar da maganarmu, inda muka kuskura Allah ka yafe mana, inda muka daidaita Allah kai ne mai rahma, kai ne mai yafewa, kai ne mai bayarwa, kai mana alkhairi. Masu saulara kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Masu hidima wanga wuri muna roƙa Allah, Allah ya musu alkhairi, Allah ya sa albarka cikin rayuwansu. Masu taimako, masu hidima da baki da arziki da gangan jiki, kowa muna roƙon Allah ya saka ma kowa alkhairi, Allah ya sa albarkar rayuwar kowa, iyalan kowa Allah ya sa albarka, wanda suka yi auren cikinsu Allah ya duba su, wanda ba su yi aure ba Allah kai ne mai dalili kai musu aure. Muna roƙa Allah, Allah ya kiyaye mu, ya rufa mana asiri.
Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.